Alƙur'ani izu 60 aya 6136, babu inda ya ce sadaki yana da iyaka. Hadisan manzo Allah kaf ba inda manzo Allah ya ce an ba da sadaki bai kai kaza ba kaza. Da haka an rufe Qur'ani da sunna, babu iyakar sadaki a cikin su. Sahabbai kaf sama da 30,000 da wani, sama da 200,000 da wani abu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda aka rawaito ya ce in aka yi aure da sadaki bai kai kaza ba ka ai auren. Da haka mun rufe chapter 3, ba Qur'ani, ba hadisi, ba sahabbai. Tabi'ai gaba ɗayan su duka malaman tabi'ai da fuqaha saba'a, babu wanda yayi wa sadaki iyaka ko a sama ko a ƙasa. Mun ga an rufe Qur'ani, hadisi, sahabbai, tabi'ai. Sai da malaman mazhabobi huɗu suka zo. Sai ma Mali ya ce yana ga mafi ƙarancin sadaki a mazhabarsa rubu'u dinar. Me rubu'u dinar? A raba dinare huɗu. To wannan dan shine ya zo haddin barawo in yayi sata. Shi ma Mali yana ga kamata ya ce sadakin macen barawo ya fusge a masallaci ya gudu, kamata a yanke masa hannu. To kuma in bai kai wannan adadin ba, kaga ba za a yanke wa barawo hannu dan ya saci sadakin mace ba. Kiyasin da yake na tsakanin sata da aure. Shi ko Abu Hanifa ya ce a'a, sai ya kai asharatu darahim, sai ya kai dirhami 10. Waɗannan malaman guda biyu. Yi ko Imam Ahmad ya ce ni ba ruwana, ko nawa ka baya ɗaura ma aure, ko shinkafa ka ci ko tafin hannu ka bata ta karɓa shi kenan. Imam Shafi'i ma ya ce ni ma ra'ayina kenan. Saboda haka sai ya zama a cikin malamai huɗu na mazhaba bisa haɗu akan ƙarancin sadaki, bisa haɗu akan mafi yawan sadaki ba. Dukkaninsu suna da ra'ayin sadaki a sama ba shi da iyaka. Ka bata miliyan, biliyan, triliyon, ba za a ce kai yayi yawa a rage ba, ba ta triliyon duk sun haɗu cewa yayi. Ƙarfinka ne, halinka ne, ta yi wa triliyon ɗin a gurinka ba na abu bace. To amma da Abu Hanifa da Imam Malik suka ce a yi masa iyaka a ƙasa, Imam Shafi'i da Imam Muhammad ya ce kaya iyaka a ƙasa. Kaga abu ya koma mazhaba kenan, fahimta ce. Amma da an samu hadisi daga manzon Allah sai a tsaya a kansa. To wajen iyakan ma sai suka ce da gwal za a yi ko da azurfa, saboda gwal yana tashi, azurfa ba ta tashi. Idan da gwal za a yi, to gwal shine kuɗin duniya yanzu, saboda haka kullum gwal tashi yake, da shi da dala tare suke tafiya. Da haka sadaki zai iya zama yau kaza, gobe ya koma kaza. Kullum sadaki zai dinga hawa yana tashi, farashin sadaki ya hau, farashin sadaki ya tashi, farashin, saboda dala da gwal suke tafiya. Ita ko azurfa tana nan ba ta tashi. Sai suka ce to tunda Allah ya ce dukiya gwal ne da azurfa, wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata, to tunda gwal ya tashi, to mu daina yin kiyasi da gwal, mu dawo kiyasi da azurfa. Idan aka kiyasi da azurfa, to komai faɗowa zai ƙasa, tunda ita ba ta tashi kamar gwal. To da sai ka ga sadaki ya da 10,000, sai ka ga yin zakka da 350,000. In kana da 350,000 sai ka fidda zakka in an bi tsarin azurfa. Sai ka ga sadaki duk komai ya sauko. To da haka sai suke ganin ɗaukan gwal ya zama da shi ake auna sadaki, da shi ake auna diya, da shi ake auna diyar rai, da shi ake auna kaza kaza. Awon da ake ta yi da gwal, kuma da yadda jama'a suka damu da gwal suka yi watsi da azurfa, shine dalilin da yasa gwal ɗin yake tashi. Amma muka dawo azurfa muka ce mu mun watsar da gwal tunda dama biyu ne, mun dawo ɓangaren azurfa, to za mu ga komai ya sako. Yan kuɗin nan da kake ga ba su isa zakka ban, an dawo azurfa sai ka yi zakka. To kuma an je lahira ba ka yi zakka ba, inda Allah ya ce maka biyu akan biyu zai kama ka. Wallazina yakanizuna dhahaba wal fiddata. To a lissafin azurfa za ka yi zakka, a lissafin zinare ba za ka yi zakka ba. In ka je lahira kaga ka sha kanka cikin matsala. In ka ce ban yi zakka ba, sai a ce to me aka gaya ma za a kama ka ba da zinare da azurfa? To me yasa ba kai da azurfa ba, kai ka jira sai zinare ya sako? Ka gana da matsala. Shi yasa wasu malamai sun yi rubuce-rubuce suna ga mu ajiye zinare mu koma azurfa, rayuwar mu za ta fi sauƙi. Sannan kuma idan muka daina bin zinare da gudu muka dawo azurfa, ita ma zinaren an rage masa nauyi, faɗuwa zai kasa. Shi dama abu a duniya in kuka sa ranku a kansa sai ya ta tashi, in kuka watsar da shi sai ya sauko.
To wannan shine ra'ayin wasu malamai, kuma shine ra'ayin da ya fi sauƙi, domin shi zai fi sauƙaƙa wa talakawa. Shi ne shi Imam Malik yana amfani da wannan. Bal huwa dalilun ya qazifu ice.